Hasashe ya nuna mutum miliyan 33 ne za su fuskanci annobar yunwa shekara mai zuwa. Gwamnatin Najeriya za ta fara yi wa mata tiyatar haihuwa kyauta. Tashar DW ta yi haɗin gwiwa da tashar Kaftan TV. IPMAN ta bayyana dalilin rashin fara sayan man fetur daga matatar Dangote. Matsalar tsaro ta sa sama da yara 50,000 sun daina zuwa makaranta a ƙasar Nijar. Rikici ya ɓarke tsakanin magoya bayan ƙwallon ƙafar Isra'ila da na Falastinu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun Kaftan TV Hausa. Sunana Aliyu Muhammad, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Wani rahoto da aka fitar ya nuna cewa yunwar da ake fama da ita a Najeriya zai iya tsananta a shekarar 2025, inda aka yi hasashen cewa akalla mutum miliyan 33 ne za su iya shiga yunwa a shekarar ta 2025 mai zuwa. A rahoton wanda wato Kadir Harmonize ta yi ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya bayyana hakan, inda rahoton ya yi hasashen cewa 'yan ƙasar akalla miliyan 33.1 ne za su fuskanci yunwa. Rahoton ya ta'allaka hasashen ne kan yanayin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar da hauhawar farashin kayayyaki da sauyin yanayi da rikice-rikice a wasu yankuna na arewacin ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa tsakanin Oktoba zuwa Disamban shekarar 2024 kimanin mutum miliyan 25.1 ake hasashen za su iya wato za su yi fama da yunwa, duk da cewa lokaci ne na kakar girbin amfanin gona. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da tsarin yakar gurbatar yanayi da kuma yakar zubar da bolar robobi a daukacin faɗin ƙasar. Ta kuma yi fatan masu zuba hannun jari a ƙasar za su zuba hannun jarin su akan yadda za a wato rinka magance watsar da robobin a ko'ina a faɗin ƙasar. Ministan kula da tsaftar muhalli Balarabe Lawal ya bayyana haka a Abuja a jawabinsa yayin kaddamar da yin haɗaka tsakanin ma'aikatarsa da kuma shirin haɗaka na ƙasa kan yaƙi da bolar robobi wato NNPAP. Balarabe, wanda kuma shine shugaban shirin, ya bayyana cewa taron na da matukar muhimmanci wajen wato haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan. Lawal ya ƙara da cewa Najeriya ta zamo a kan gaba wajen samun yawan bolar robobi a ko'ina a ƙasar, wanda hakan wato ke ci gaba da zamowa babban ƙalubale. A cewar ministan, ta hanyar kwashe waɗannan bolar robobin za a iya samar da ayyukan yi da haɓaka wato ƙanana da manyan sana'o'in hannu, wanda hakan zai janyo wato ra'ayin masu son zuba jari daga ƙetare. Ministan ya ƙara da cewa a watan Fabrairun shekarar 2021 ne Najeriya ta yi haɗaka da ƙungiyar yaƙar zubar da bolar robobin ta duniya wato GPAP, bisa nufin ƙoƙarin da ƙasar ke kan yi a yaƙar gurɓatar muhalli. A bisa yunƙuri da masana ke yi na bunƙasa harkokin yada labarai da wayar da kan al'umma musamman a Najeriya, babbar kafar yada labarai ta DW Jamus ta ziyarci kamfanin talabijin wato kamfanin talabijin na Kaftan, inda ta zanta da jagororinta domin ƙulla ƙawance da haɗin gwiwa ta fuskar yada labarai da bayar da horo na musamman ga 'yan jarida masu tasowa. Ga dai wakilinmu na Abuja wato Bello Yunusa ɗauke da cikakken ƙarin rahoton.
A bisa yunƙurin da masana ke yi na bunƙasa harkokin yaɗa labarai da wayar da kan al'umma musamman a Najeriya, babbar kafar yaɗa labarai ta DW Jamus ta ziyarci kamfanin talabijin na Kaftan, inda ta zanta da jagororinta domin ƙulla ƙawance da haɗin gwiwa ta fuskar yaɗa labarai da bayar da horo na musamman ga 'yan jarida masu tasowa. A yayin ziyarar, wanda shugaban sashen horo da kasuwanci na DW ya kawo, wato Lawal Muhammad, ya bayyana cewa DW ta yi la'akari da shirye-shiryen Kaftan TV masu ƙayatarwa waɗanda suka samu karɓuwa ga al'ummar Najeriya. Bisa wannan dalili, ya ce DW za ta yi haɗin gwiwa da Kaftan TV don haɓaka harkokin yaɗa labarai da kuma horas da ma'aikatan Kaftan da sabbin dabaru da kuma gogewa wanda ya haɗa da nan gida Najeriya har ma da ƙasashen duniya baki ɗaya. A jawabinsa, babban manajan Kaftan TV Mr. Ruben Okala ya yaba wa DW bisa zaɓar Kaftan TV don ƙulla wannan ƙawance, sannan kuma ya tabbatar da cewa Kaftan za ta yi dukkan abubuwan da ya dace a yayin wannan ƙawance. Bello Yunusa daga nan Abuja, labaran Kaftan TV Hausa.
Ƙungiyar likitoci ta jihar Kano ta umarci likitocin jihar su koma bakin aiki bayan janye yajin aikin da aka yi wa wato da aka waye gari da shi a asibiti. Ƙungiyar likitoci ta jihar Kano ta umarci likitocin jihar su koma bakin aiki bayan janye yajin aikin da aka waye gari da shi a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad a ranar Alhamis. Yajin aikin ya biyo bayan cikar wa'adin sa'o'i 48 da ƙungiyar ta baiwa gwamnan jihar na ya kori kwamishinar yajin wato ta kwamishiniyar jinƙai ta jihar Amina Abdullahi HOD bisa zargin cin zarafin wata likita a asibitin, zargin da ta ce ba gaskiya ba ne. Duk da janye yajin aikin da likitocin suka yi, sa'o'in da aka shafe babu likitoci a asibitin na Murtala. Duk da janye yajin aikin da likitocin suka yi, sa'o'in da aka shafe babu likitoci a asibitin na Murtala Muhammad ya janyo tasgaro wanda hakan ya shafi majinyatan da dama da ke asibitin. Gabanin zaɓen gwamnan jihar Ondo da za a yi ranar 16 ga watan Nuwamba, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa jam'iyyun siyasar da za su fafata a zaɓen za su rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a ranar 8 ga watan Nuwamba a Akure, babban birnin jihar. Yarjejeniyar zaman lafiya da kwamitin zaman lafiya na ƙasa NPC da INEC suka shirya wani ɓangare ne na ƙoƙarin ganin an gudanar da zaɓen cikin lumana. Shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a Abuja yayin wani taro da ƙungiyoyin farar hula. Yakubu ya ƙara da cewa INEC za ta gudanar da tantancewar ƙarshe na shirye-shiryenta a mako mai zuwa, wanda zai hada da masu ruwa da tsaki, jami'ai, hukumomin tsaro da masu samar da sufuri. Ya kuma tabbatar da cewa hukumar ta gano wasu guraren da za a iya ta da zaune tsaye a jihar Ondo tare da sanar da jami'an tsaro don samar da ingantaccen tsaro da matakan kariya. Dangane da shirin masu kada ƙuri'a kuwa, Yakubu ya rawaito cewa daga cikin wato katunan zaɓe guda 89,777 da aka raba wa jihar Ondo, guda 64,273 ne aka amsa, wanda ya nuna an samu kashi 71.6 cikin 100. Ya kuma ce nan ba da daɗewa ba za a sanya alƙaluman tattara bayanai katin zaɓe na kowanne daga cikin rumfunan zaɓe 3,933 a faɗin jihar a shafin hukumar INEC, inda za a tabbatar da gaskiyar wato inda za a tabbatar da gaskiya wajen gudanar da sakamakon zaɓen. A nan kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Gombe Hayatu Usman ya yi gargaɗi ga al'umma kan taron wato kan tsaron transfomomin wutar lantarki, musamman yayin da ake fama da yawan rashin wutar. Kwamishinan ya jaddada buƙatar a kula da tsaron transfomomin saboda sun fi fuskantar barazanar sata a lokacin da wuta ta ɗauke. A cikin wata sanarwar da kakakin rundunar ASP Bihari Abdullahi ya sanya wa hannu, CP Usman ya bayyana cewa rashin wuta na bayar da dama ga barayi saboda yawan mutane na raguwa, kuma akwai tunanin cewa na'urorin sun daina aiki. Wannan yanayi na ba wa barayi damar kai hari wato wannan yanayi na ba wa barayi damar kai hari kan transfomomi da sauran kayayyakin lantarki. Kwamishinan ya shawarci al'umma da su ɗauki matakan tsaro yayin da wato yayin da babu wuta, inda ya ce ya dace a ƙarfafa tsaro da yawaita sintiri ko shirya tsaro na wucin gadi. An gudanar da bikin miƙa shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa a hedikwatar ƙaramar hukumar da ke cikin garin Nasarawa a jihar Nasarawa, inda daraktan gudanarwa Alhaji Ahmed Agbawu Ide ya miƙa ragamar mulki ga sabon wato shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Muhammad Hassan Ahmed. Ga Aishatu Idris Loko ɗauke da cikakken rahoton.
A ranar Asabar da ta gabata, wato ranar 2 ga watan Nuwamban shekarar 2024, aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Nasarawa, wanda a ranar Litinin 4 ga watan Nuwamban shekarar 2022, Gwamna Abdullahi AA Sule ya rantsar da sabbin shugabanni 13 na jihar Nasarawa. A yau, zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Muhammad Hassan Ahmad, za a miƙa masa kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa, kana kuma zai rantsar da kansalolin ƙaramar hukumar Nasarawa guda 15.
Daraktan gudanarwa na ƙaramar hukumar Nasarawa, wato Director of Personnel Management, Alhaji Ahmad Igbagu Ede, shi ne ya miƙa kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa ga zaɓaɓɓen shugaban hukumar, Honorable Mahmud Hassan Ahmad, da mataimakinsa Comrade Sabo Eduwa, a jiya Laraba 6 ga watan Nuwamban shekarar 2024 a sakatariyar ƙaramar hukumar da ke cikin garin Nasarawa. Taron ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da tsohuwar kwamishinan ilimi ta jihar Nasarawa, Hajiya Fati Jimeta Sabo, tsofaffin 'yan majalisu irin su Honorable Ɗanladi Madaki da Honorable Baba Ibako, tsofaffin masu lura da hukumar raya karkara da kwamandan 'yan sanda na yankin da kuma shugaban Civil Defense. Jawabinsa, sabon shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Mahmud Hassan Ahmad, ya bayyana cewa babban burinsa shine tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin al'umma ba tare da la'akari da bambancin jam'iyya ko addini ba. Ya jaddada niyyarsa ta gudanar da mulki na bai ɗaya. Honorable Mahmud ya kuma yin alkawarin cewa tare da samun cikakkiyar 'yancin gashin kai na kuɗi ga ƙaramar hukumar, za su yi ƙoƙari wajen ƙaddamar da manyan ayyukan ci gaba da za su inganta rayuwar al'ummar Nasarawa.
Finally, I would like to thank all of you for coming and your willingness to support this new administration. I pray for us to do this equally with the help of God. Thank you and God bless.
Daga nan Honorable Mahmud ya rantsar da sabuwar sakatariyar ƙaramar hukumar Nasarawa, Aisha Isa Idoma, kana ya rantsar da kansiloli 12, yayin da sauran guda ukun akwai ƙarar kotu a kansu.
I, Isa Idoma, do solemnly affirm
solemnly affirm
that I will be faithful
that I will be faithful
Labaran Kaftan TV Hausa ta samu zantawa da wasu daga cikin sababbin kansilolin ƙaramar hukumar Nasarawan.
Irin wayannan challenge guda biyu ɗin nan da in duba, saboda da ni ma ban je makarantar ba, da wannan hirar da ana yi da ni ma ba za a yi da ni ba.
Wannan abun murna ne, abun alfahari da wannan zaɓe da aka yi, aka zaɓe ni a mazaunin wakilin Nasarawa Main Town Ward. Ina da yaƙinin cewa insha Allah da gudunmawan jama'a da abun da muka samu, insha Allah muna da kyakkyawan manufa a kai cewa za mu duba abun da ya kamata ce kansila ya ma ward za mu yi.
Ɗan majalisa an san shi da ƙaddamar da doka ne, amma da yake siyasa muke, dole mu zarce bayan mun yi doka iya doka, kuma mun yi abin da ya kamata a doka, za mu yi ƙoƙari mu ga me al'ummarmu suke buƙata, me za mu iya musu.
Ina neman mu haɗa kai da ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa saboda haifar da ɗa mai ido na ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma ina fatan wannan regime da za mu yi da ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa ya zama one of the best a cikin regime da ake yi so far, wanda Za a yi alfahari da shi.
Domin za mu iya tallafawa ma al'umma, musamman 'yan uwanmu waɗanda suke secondary school, kamar da shi former councillor ya yi wannan, ya yi ƙoƙari wannan fanni na biya musu kuɗi na jarabawa na JAMB. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ma mu ga mun ci gaba da wannan program saboda
Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Idris Loko, labaran Kaftan TV Hausa daga ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Nasarawa.
NSCDC ta horar da jami'an tsaro masu zaman kansu domin inganta tsaro a Gombe. An tunatar da sabbin ma'aikatan tsaron cewa fannin tsaro na masu zaman kansu na buƙatar jarumta da amana. A ƙoƙarinta na inganta ƙwarewa da tabbatar da tsayuwar daka a fannin jami'an tsaro masu zaman kansu, hukumar tsaro ta Civil Defense NSCDC a jihar Gombe ta horar da ma'aikatan tsaro masu zaman kansu guda 55 daga kamfanoni guda tara. An gudanar da horarsuwan ne ta ɓangaren sashen kula da kamfanonin tsaro masu zaman kansu PGC, wanda ya samu halartar ma'aikatan tsaro daga kamfanonin Kolo Security Guard Limited, Amfu Security Guard Limited, Silver Guard Security Limited, Jewel Security Guard Limited, Hardawa Security Guard Limited, Panel Global Security Limited da dai sauransu. A sanarwar da jami'an hulɗa da jama'a na hukumar NSCDC SC Buhari Sa'ad ya fitar, wato kwamandan hukumar gama gwiwa ya bayyana muhimmiyar rawar da NSCDC ke takawa wajen bayar da lasisi, duba da kula da ayyukan kamfanonin tsaro masu zaman kansu a Najeriya, kamar yadda dokokin NSCDC ta shekarar 2003 da kuma ta shekarar 2007 suka tanadar. Gyawiya ya kara da cewa yadda suke gudanar da aikinsu zai zama madubin dubawa ga dukkan fannin tsaron masu zaman kansu, inda ya buƙace su da su kasance abin koyi ta hanyar nuna ƙwazo, aminci da jajircewa a aikinsu, domin su ma su zama wakilai na gari a fannin tsaro masu zaman kansu. Akalla masu haƙar ma'adanai 22 ne ake kyautata zaton sun sa wato sun mutu sakamakon rubtawar wani rami da ake haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da ke cikin wani gandun daji na ƙasa wanda ya ƙunshi ƙaramar hukumar Gashaka a jihar Taraba da kuma ƙaramar hukumar Tongo a jihar Adamawa. Wani mai haƙar ma'adanai daga Gashaka ya bayyana cewa da yawa daga cikin waɗanda suka rasu sun fito ne daga garin Jamtare da ke ƙaramar hukumar Gashaka a jihar Taraba, inda suke haƙar zinare a wani yanki da ake kira Buffa Zone a cikin gandun dajin Gashaka Gumti, wanda ya mamaye sassan Gashaka da Tango. Shugaban ƙaramar hukumar Tango, Injiniya Suleiman Tango, ya tabbatar da cewa an gano gawarwakin ma'aikatan haƙar ma'adanan biyar, duk da cewa bai ba da wato bai da tabbas kan adadin da aka binne har yanzu. Ya ce al'amarin dai ya shafi masu haƙar ma'adanai daga sassa daban-daban na Najeriya da suka hada da Zamfara da Adamawa. Ya faru kusan wata guda da ya gabata. Duk da yankin akwai jami'an tsaro masu sintiri a dazukan, an ci gaba da gudanar da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a yankunan, wanda galibi ana gudanar da su ne cikin dare. A nan kuma gwamnatin jihar Yobe ta buƙaci ma'aikatar addini ta canza halaye ta jihar. Wato gwamnatin jihar Yobe ta buƙaci ma'aikatar addini da canza halaye ta jihar da ta tura malamai masu faɗakarwa zuwa karkara da ƙauyuka domin ilmantar da al'ummar. Yin hakan zai kawo takaituwar aikata ta'addanci da jahilci. Babban sakatare na ma'aikatar addini da canza halaye na jihar Yobe, Alhaji Yusuf Hassan Yusuf Galadiman Damaturu ne ya bayyana hakan a wajen faɗakar da malaman kan hanyoyin da za a bi domin isar da wannan saƙo. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan rahoto.
A ƙoƙarinta na ilmantar da al'ummar karkara da ƙauyuka, ma'aikatar addini da canza halayya ta jihar Yobe Ta ƙudurci aniyar tura malamai lunguna da saƙuna na ƙauyuka domin faɗakar da al'ummar waɗannan yankuna, wanda hakan zai kawo takaituwar aikata aika-aika ta hanyar yi musu wa'azi. Alhaji Yusuf Hassan Yusuf da ke zama babban sakatare a ma'aikatar addini da canza halayya ya ce tura malamai cikin karkara domin yin wa'azi ga al'ummar wannan yankuna zai kawo takaituwar rage aikata aika-aika, wanda hakan zai yi tasiri matuƙar gaske a lungunan.
Amma ta yarda kuma ta ce mu je mu yi wannan, mu faɗakar da mutanenmu na ƙauyuka, wanda kowa ya san halin da suke ciki. Hali suna cikin halin rashin ilimi, suna da ƙarancin ilimi na addinin Musulunci. Kuma ƙarancin ilimin nan kowa ya san me yake haifarwa. Duk wani matsaloli da muke da shi na rayuwa, daga kidnapping, shaye-shaye na matasa da wasu da sauransu ne haka, sace-sace, faɗa tsakanin Fulani da makiyaya, duk yawanci rashin ilimi.
Alhaji Baba Aji Baitu Damaturu, shugaban zauren sulhu na karamar hukumar Damaturu, ya ce hakan zai taimaka matuƙa gaya a wajen rage aikata ba daidai ba a lunguna da ƙauyuka.
Ƙuduri ne mai kyau wanda kuma duka mun san akwai bukatan yin hakan, kuma Allah ya taimaka wa waɗanda suka yi tunanin nan da kuma ma har da shi mai girma gwamna da ma difitinsa wanda suka yi tunanin zurfin tunani akan wannan faɗakar da mutane ko a faɗakar da mutane domin su san addininsu. Kuma a gaskiya jamomi mun haɗu a nan na local government guda 17 da ma wakilai masarautu, kuma mun zauna mun tattauna. Abu ne wanda dama can aiki mu ne, kuma insha Allah za mu ci gaba da yin aiki.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Godiya matuka akan abin da kusan yake damun mu a zuciya ne, sai ga yau mai girma gwamna da muka samu bayani daga gare shi, amsa wannan kuka da aka yi akan ma'ana tattaro hankalin jama'ar Yobe, musamman wayanda suke karkara ɗin nan, wayanda ilimi bai riske su ba har yanzu. Muna cikin zamani na abubuwa na riskar da ilimi cikin sauƙi, amma abin mamaki, wato har yanzu idan aka bi karkararmu da suke a cikin Yobe, mafi yawa za a same su da matsalan koyarwa.
Wannan dama tsari ne wanda mai girma gwamna ya ga dacewan ai haka, shine ya kawo ta har ƙarƙashin mai girma deputy gwamna a ƙarƙashin shugabancinsa, kuma shi ma sai ya wakiltar da Ministry of Religious Affairs and Ethical Reorientation saboda a wayar mutane kai, saboda kar a zanna da jahilci.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Ma'aikatar lafiya a Najeriya ta kaddamar da wani shiri na yi wa mata masu ciki tiyata kyauta a faɗin ƙasar. Shirin da aka yi wa take da Maternal Mortality Reduction Innovation Initiative, wato MAMI a turanci. An kaddamar da shi yayin wani taron bita na shekara-shekara a Abuja. Ministan lafiya Muhammad Ali Pate ya bayyana shirin da zimmar wato rage mutuwar mata yayin haihuwa a faɗin Najeriya. Babbar manufar wannan shiri ita ce yi wa mata marasa ƙarfi tiyatar haihuwa kyauta, amma waɗanda suka cika ƙa'ida asibitocin gwamnati da na kuɗi, a cewar ministan. Ya ƙara da cewa mutuwa yayin haihuwa na ci gaba da zama barazana, inda ƙananan hukumomi 172 ke haifar da kashi 50 cikin 100 na dukkan mace-macen da ake samu wajen haihuwa a faɗin ƙasar. Rundunar tsaron Najeriya ta tabbatar da bullar ƙungiyar Lakurawa waɗanda suke tayar da zaune tsaye a tsakanin jihohin Sokoto da Kebbi. Daraktan watsa labarai na hedikwatar ne ya tabbatar da hakan a Abuja, kamar yadda kafofin watsa labarai suka rawaito, inda ya ƙara da cewa suna da tabbacin bullar ƙungiyar a Sokoto da Kebbi. Sai dai ya ƙara da cewa ƙungiyar ba za ta yi wani tasiri ba, domin a cewarsa sojojin Najeriya a shirye suke kuma za su ga bayansu cikin ƙanƙanin lokaci. Lakurawa wata ƙungiya ce ta 'yan bindiga da suka fara addabar mutanen Sokoto da Kebbi, kuma sun fito ne daga ɓangaren yankin Sahel da ya ƙunshi ƙasashen Nijar da Mali, kuma mutane ne da suka ƙunshi ƙabilu daban-daban na Sahel. To yanzu kuma sai labarun ƙasashen ƙetare. Sama da yara 53,000 ne ba sa zuwa makaranta dalilin rashin tsaro a jamhuriyar Nijar.
Yankin Tillaberi, duk da kasancewar jami'an tsaro na FDS da kuma sintirin da suke yi a yankin. A Torodi kaɗai, rahotanni sun bayyana cewa sama da makarantu 100 ne aka rufe a dalilin matsalar rashin tsaro. Yankunan kan iyaka da Nijar da Burkina Faso ne suka fi fama da wannan matsalar, yankunan da ke ci gaba da fuskantar barazanar hare-hare daga ƙungiyoyi masu da'awar jihadi. Sai dai kuma dakarun tsaron ƙasar na ƙoƙari wajen ganin kwanciyar hankali da zaman lafiya sun dawo da za su ba da damar ci gaba da karatu a yankunan. A nan kuma, zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da naɗin Susie Wiles a matsayin shugabar ma'aikatar fadar White House da inda ya karɓi mulki idan ya karɓi mulki a shekara mai zuwa. Wata sanarwa da ya fitar ta ce Wiles ta taimaka mani wajen lashe zaɓe da kafa sabon tarihi a siyasar Amurka, kuma mace ce mai ilimi da ƙwazon aiki wadda ake mutuntawa a duniya baki ɗaya. Zababben shugaban ya bayyana yaƙinin cewa za a taimaka masa wajen dawo da martabar Amurka da kuma zama abin koyi. An bayyana Susie a matsayin 'yar siyasa da ake jin tsoro sosai kuma wadda ba kowa ne ya santa ba. Cikin ƙasa da shekara guda bayan ta shigo harkokin siyasa, Wiles ta samu shiga cikin tawagar yaƙin neman zaɓen Ronald Reagan gabanin yaƙin zaɓen shekarar 1980. Ta bayar da gagarumar gudunmuwa wajen sauya akalar siyasar jihar Florida. Ƙasar Sin da Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU sun yi alƙawarin ƙara zurfafa haɗin gwiwar su bisa hanyar tsare-tsare, wato bisa hanyar tsare-tsare ƙarƙashin taron dandalin tattauna haɗin gwiwar ƙasar Sin da ƙasashen Afirka FOCAC. An yi alkawarin ne jiya Laraba a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, yayin wani taron ƙarawa juna sani inda jami'an ƙasar Sin da na ƙungiyar AU da ƙwararru suka tattauna yadda za su gina al'ummar Sin da Afirka mai makomar bai ɗaya a sabon zamani tare. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban tawagar ƙasar Sin a ƙungiyar AU Hu Changchong ya ce akwai buƙatar Sin da Afirka su ƙara ƙarfafa haɗin gwiwarsu da nufin kyautata jin daɗin jama'ar Sin da Afirka da kewaye zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya. A nasa ɓangaren kuwa, Khalid Bodali, shugaban Majalisar Tattalin Arzikin Zamantakewa da Al'adu na ƙungiyar AU, cewa yayi haɗin gwiwar Sin da kuma ƙasashen Afirka na ba da damar ɗaukar matakan da wato gudanar da harkokin mulki da ke ƙarfafa jama'a da cibiyoyin na Afirka. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya taya Donald Trump murnar lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka, inda ya kwatanta shi da jajirtaccen mutum. Putin ɗin ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a wajen wani taro a birnin Sochi, inda ya ƙara da cewa Trump ya sha gwagwarmaya daga ɓangarori da dama a hanyarsa ta samun nasara. Sai dai Putin ya ce ikirarin da Trump ya yi cewa zai kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine abin dubawa ne matuƙa, inda ya bayyana wa manema labarai cewa a shirye yake ya tattauna da Trump akan haka. Tun da farko shi ma Trump ya bayyana wa kafar NBC News cewa zai gana da Putin a game da yaƙin. Rundunar 'yan sanda a ƙasar Netherlands ta kama mutum 57 a birnin Amsterdam bayan wani rikici da ya barke tsakanin magoya bayan ƙwallon ƙafan Isra'ila da wasu magoya bayan mutanen Falasɗinu. Firaminista Dick Schoof ya yi Allah wadai da lamarin, sannan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sun tura jirage biyu zuwa Amsterdam domin kwaso mutanen ƙasar. Sannan rundunar sojin ƙasar ta ayyana rikicin da mummunan hari akan Isra'ila. Kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar ya shaidawa kafafen sadarwa cewa rikicin ya auku ne dandalin Dam da ke babban wato birnin ƙasar, amma bai bayyana asalin makasudinsa ba. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Maccabi Tel Aviv da Isra'ila sun je Amsterdam ne domin kallon wasan ƙungiyar da ƙungiyar Ajax. Rikicin ya ƙara zafi ne bayan kammala wasan, inda aka riƙa yada wani faifan bidiyo a kafofin sadarwa ɗauke da wani mutum ana dukansa har sai da ya faɗi a ƙasa. Wani bidiyon kuma an ga Wani ya faɗi ana tattaka shi, sannan ana jin wasu na rera waƙoƙin goyon bayan Falastinawa. To yanzu kuma sai labarin kasuwanci. Dan saran Kano Alhaji Gambo Muhammad Damfas ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi hattara akan matakai da ake ɗauka, musamman waɗanda ke da wato waɗanda ke daɗa tura al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Dan saran Kano ya bayyana yadda abubuwa ke daɗa taɓarɓarewa, komai ke ƙara tsada. Ana maganar ƙara wannan haraji na kayayyaki wanda ba wani abu da zai haifar face ƙara wa al'umma ƙuncin rayuwa. Ya ce wannan mataki na ƙara haraji, duk da 'yan ƙasa da 'yan majalisu da dama, majalisar zartaswa ta ƙasa ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa sun nuna rashin amincewa a kai, amma shugaban ƙasa Tinubu ya nuna yana kan bakansa, wato wannan kuma ya nuna ba maslahar 'yan ƙasa ake buƙata ba. Alhaji Gambo Muhammad Damfas ya yi kira ga 'yan majalisu da sanatoci da gwamnoni su taka wa shugaban ƙasa birki, ya sassauta, a yi duba akan halin da al'umma suke ciki. Ya kuma ƙara da cewa idan kowa zai san abin da yake yi, ya tsaya ya zaɓi shugabanni masu kishin ƙasa da al'umma, dole talakawa su tashi su zaɓi mutane da suke da tausayi da kyautatawa. Bayan sabuwar takaddama na sayan tataccen mai daga matatar Dangote, ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa IPMAN ta sanar da cewa tana kan tattaunawa da matatar Dangote dangane da fara sayan mai daga matatar ta Dangote. Shugaban rukunin matatar man Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya yi zargin cewa kamfanin kula da albarkatun mai na ƙasa NNPCL tare da sauran masu ruwa da tsaki suna shigo da man da wato suna shigo da mai daga wasu ƙasashen duniya, suna kuma ƙin sayan waɗanda matatarsa ke tacewa. Dangote ya ƙara da cewa matatarsa na da ƙarfin da za ta iya samar da tataccen man lita miliyan 500. Sai dai a wani martani da mai magana da yawun IPMAN na ƙasa Chief Chinedu Ukadike ya yi, ya bayyana cewa ƙungiyar bata riga ta sayo man daga matatar Dangote ba, domin har yanzu ana ci gaba da tattaunawa a kan batun. A cewarsa, har yanzu ba a karɓi kayan daga matatar man ta Dangote ba, amma ana ci gaba da tattaunawa, za kuma a sanar idan an fara karɓar kayan daga matatar. Adadin kamfanoni 80 ne suka bayyana buƙatar su ta halartar baje kolin ƙasa da ƙasa na ƙasar Sin na hajojin da ake shigowa da su ƙasar ta Sin karo na takwas, wanda zai gudana a shekara mai zuwa, lamarin da ya yi nuni ga ƙwarin gwiwa da 'yan kasuwar ƙasa da ƙasa ke da shi game da ƙasar Sin. An ce adadin faɗin wurin da masu baje kolin wato baje kolin 80 za su yi amfani da shi a shekarar ta baɗi ya kai sakwaya mita 50,000. Da yake tsokaci game da wannan ci gaba, mataimakin ministan cinikayya na ƙasar Sin Tang Wenhong ya ce tun ƙaddamar da rajistar kamfanoni mahalarta baje kolin, wato mahalarta baje kolin CIIE na takwas, kamfanoni da dama suka nuna buƙatar su ta shiga a dama da su, wanda hakan ke nuni ga amincewar da ke ƙara yi da ci gaban ƙasar Sin. Tang ya ƙara da cewa Sin za ta ƙara ingiza buɗe ƙofa bisa matsayin koli da gaggauta kafa sabon salon, wato da gaggauta kafa sabon salon ci gaba, kuma a matsayinsa na jigo ga manufar ƙara buɗe ƙofar ƙasar, CIIE zai ci gaba da taka muhimmiyar rawa don cimma wannan buri. Baje kolin CIIE na bana, wanda shine karo na bakwai, yana gudana ne tsakanin ranakun 5 zuwa 10 ga watan Nuwamba. Akalla masu baje koli uku, wato akalla masu baje koli 3,496 ne daga ƙasashe da yankuna 20, wato 129 suka halarci baje kolin. Kazalika ya kafa sabon tarihin, wato ya kafa sabon tarihin janyo manyan kamfanoni 297 cikin kamfanonin ƙasa da ƙasa 500 mafiya shahara a duniya da makusoshin manyan masana'antu. Yanzu kuma ga Abdulbasit Haruna ɗauke da labarun wasanni.
Shirinta akan decoder nan ta StarTimes da ma manhajar nan ta free to air. Kamar da kuka sani, burin mu kullum shine mu faɗakar da ku, mu nishaɗantar da ku, daga ƙarshe kuma mu buɗe muku fagen adawa domin shigowa a tofa albarkacin baki kamar yadda muka saba. Wanda kamar yadda kuka sani, yau ma muna ɗauke da labarai wanda suka shafi kasuwar musayar 'yan wasa, wanda za mu iya cewa wata ɗaya da wasu kwanaki ne suka rage mu shiga watan Janairun sabuwar shekara, wanda lokaci ne za a buɗe kasuwar musayar 'yan wasa kuma za a ɗora daga inda su aka tsaya. Da fatan kuma mun ga yadda wasannin na kofin na zakar nahiyar Turai suka kasance da ma kofin na Europa League da aka buga a jiya, duka mun ga yadda wasannin suka kasance. Kai tsaye bari fara da labarin da zumuna na farko a safiyar yau, wanda ke nuna cewa Liverpool na shirin kashe wato fan miliyan 50 domin ɗauko ɗan wasan tsakiya na Faransa mai taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Real Madrid mai suna Aurelien Tchouameni mai shekara 24. Aurelien Tchouameni dai ya kasance ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Real Madrid, wanda yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Liverpool ta ce ta shirya kashe fan miliyan 50 domin ɗauko ɗan wasan daga gasar ta La Liga. Wanda kuma za mu ga yadda za ta kasance tsakanin wato ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Liverpool da Real Madrid akan Aurelien Tchouameni, wanda abu mai kamar wuya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yadda ta sallami irin wannan dan wasa, saboda ganin cewa yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke fara wasanni, musamman yana ɗaya daga cikin 'yan wasa 11 da suke fara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa. Hakan sa ake ganin cewa zai wahala ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu siyan wato Aurelien Tchouameni a daidai wannan lokaci. Idan muka duba labarin da ya zo mana na gaba kuwa, labari ne da ya zo mana daga gasar nan ta Serie A, wanda ke nuna cewa Juventus ma na son matashin dan wasan gaba na mai suna Jonathan David, wanda wato sai dai su ma suna wato samun matsin lamba daga kungiyoyi irin su Manchester United, Liverpool da Arsenal, wanda dukkan suna son dan wasan dan asalin ƙasar Canada. Wanda kamar yadda kuka sani, Jonathan David ya matuƙar haska musamman tun a kakar da ta gabata har zuwa wannan kaka, wanda haka ya sa ƙungiyoyin suke tare babban sa, wanda kuma ana ganin cewa dan wasan yana ci gaba da haskawa a duk lokacin da ya buga ƙungiyarsa wasa, wanda ya sa hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Manchester United, Liverpool da Arsenal duka suke buƙatar Jonathan David domin ɗaukar sa su kawo ƙungiyar a lokacin da za a buɗe kasuwar musayar 'yan wasa. Za mu sa ido mu ga yanda makomar Jonathan David za ta kasance da ma burin da ƙungiyoyi da dama suke ci gaba da nunawa a kansa. Idan muka duba labarin da ya zo mana na gaba kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester United na son dan wasan baya na Everton mai suna Jarrad Branthwaite, inda club din ya ware fan miliyan 70 domin cinikin dan wasan na Ingila mai shekara 24 a wato a sabo kontragi da ake tunanin cewa za a ba sa. Wanda kamar yadda kuka sani, tun kakar da ta gabata, ko kuma ce tun watan Agustan da ya gabata ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ke ci gaba da bin dan wasan mai suna Jarrad Branthwaite, wanda har wannan lokaci dai bata haƙura ba, tana ƙara nuna kwaɗayinta a fili, inda take ganin cewa tana buƙatar ɗan wasan a Manchester United, wanda kuma suna ci gaba da bibiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Everton domin sallama musu wannan matashin ɗan wasa mai shekara 22, wanda ake ganin cewa yana da gudunmawar da zai iya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester United, wanda hakan yasa suka ƙi haƙura da neman sa duk da cewa sun siyo irin su Leny Yoro, a su De Ligt da ma sauransu. Za mu sa ido mu ga yadda ta kasance daga nan zuwa watan Janairu. Za mu ga yadda makomar ta dan wasan zai kasance na ƙungiyar ƙwallon kafar ta Everton. Idan muka duba ƙungiyar ƙwallon kafar nan ta Brighton da Bayer Leverkusen na daga cikin waɗanda suka nuna sha'awar su kan matashin dan wasan mai tsaron gida na Serbia wanda ke taka leda ƙungiyar ƙwallon kafar nan ta Red Star Belgrade mai suna Strahinja Stojkovic. Wato Strahinja Stojkovic dan wasa ne shi ma da yake da ƙarancin shekaru, wanda haka ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da Bayer Leverkusen suke ci gaba da bibiyar dan wasan dan asalin ƙasar Serbia, wanda kamar yadda kuka sani, wani dan wasa mai suna Strahinja Stojkovic dan wasa ne da ake ganin cewa yana da ƙarancin shekaru kuma zai matuƙar wato tabuka zan a zo a gani, wanda haka ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Premier da ta ƙungiyar ta Bundesliga ke ci gaba da bibiyar su, wanda kamar yadda kuka sani, Brighton Premier take bugawa, Bayer Leverkusen ko suna buga Bundesliga. Kungiyoyi guda biyu kenan da suke neman mai tsaron gidan, wanda kuma ana ganin cewa ɗaya daga cikin su kan iya samun nasarar ɗaukar ɗan wasan, saboda ganin cewa shi kansa zai so ya dawo ɗaya daga cikin wannan ƙungiya domin ci gaba da haskawa a idon duniya, saboda ganin cewa ƙungiyoyin guda biyu da suke neman sa duka manyan ƙungiyoyi ne a bisa ƙungiyar da yake bugawa.
Za mu ci gaba da bibiyar labarin domin sanar da ku wato makomar Strahinja Stojkovic wato a zawarta da ƙungiyoyin guda biyu suke ci gaba da masa. A nan ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun tattauna da ejin ɗin ɗan wasan gaban na Sporting CP mai suna Giovanni Gunda mai shekara 17, wanda ƙungiyoyi irin su Manchester United, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool su ma duka suna zawarcin sa. Wannan dan wasa mai suna Giovanni Gunda dai dan wasa ne da ake ganin cewa ya matuƙar ƙoƙari a musamman kakar da ta gabata da ma wannan kaka, duk da ƙarancin shekaru da matashin ɗan wasan yake da shi, yana ci gaba da haskawa duk lokacin da ya samu damar buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Sporting CP, wanda mun ga irin ƙoƙarin da ya yi a wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ma sauran wasanni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP ta buga a kakar wasa ta bana, wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester United da Man City da Liverpool duka suke zawarta wannan dan wasa. A daidai wannan lokaci dai Giovanni Gonda dai za mu ci gaba da bibiyar labarin su domin sanar da ku yanda labarin ya kasance da ma wace ƙungiya shi yake ganin cewa zai iya koma idan har ya amince yana so ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP. A nan ɓangaren kuwa, ana shirin wato rage albashin dan wasan gaba na Poland mai suna Robert Lewandowski mai shekara 36 domin ya samu damar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Matakin da ɗan wasan ya ɗauka ya sanya club din ya daina nuna wato sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban na Ingila wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mai suna Erling Braut Haaland, wanda kamar yadda kuka sani, tun lokacin da Robert Lewandowski ya baro Bayern Munich ne ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafar nan ta Barcelona, wanda kuma yana ci gaba da zira kwallaye a ko wasannin da yake bugawa, wanda mun ga irin ƙoƙarin da yake musamman ma a kakar wasa ta bana, wanda a raɗe raɗi ya ta yawon cewa ana so a sallame sa domin kawo Erling Braut Haaland, wanda yanzu kuma ya amince da zai rage albashi domin ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafar ta Barcelona, wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take so ta haƙura da zawarcin da take wahala da ke taka leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Wannan abu na nuna cewa dai wato Lewandowski zai ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na tsawon wani lokaci. Idan muka juya akalar shirin zuwa gasar nan ta Serie A kuwa, za ku ji cewa AC Milan a shirye take ta rubanya kuɗin domin ɗauko ɗan wasan tsakiya na Netherlands mai suna Tijjani Reijnders mai shekara 26. To amma su ma ƙungiyoyin Manchester City da Tottenham na nuna sha'awar ɗauko ɗan wasan. Kamar yadda aka sani, wani ɗan wasa mai suna Tijjani Reijnders dai ɗan wasa ne da yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wanda mun ga irin ƙoƙarin da ɗan wasan yake yi, wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan take so ta rubunya albashin nasa domin tauye sa kuma ta nuna masa cewa yana da matuƙar muhimmanci ya ci gaba da kasancewa a gasar ta Serie A. Duk da cewa dai ƙungiyar ƙwallon kafa irin su wato Manchester City, Tottenham duka suna nuna wato buƙatar ɗan wasan, wanda kuma su ma kan iya yanke shawarar cewa za su ba su albashin fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa AC Milan ke bashi, wanda hakan kuma kan iya sa ya tunanin cewa zai iya barin ƙungiyar ta AC Milan. Sai dai kuma za mu ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa domin ci gaba da bibiyar labarin da muke yi. A nan ɓangaren kuwa, dan wasan tsakiya na Ingila mai suna Harry Maguire ba zai bar Manchester United ba a watan Janairu, kuma ya yi amanna da cewa wato zai sabunta kwantaragin ɗinsa domin ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin wato ƙungiyar wanda Ruben Amorim zai ci gaba da jagoranta a kwana-kwanan nan. Duk da raɗe-raɗe da ya yi ta yawo cewa za a sallami wato Harry Maguire a watan Janairu, ya fito fili ya bayyana cewa shi dai ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba, kuma zai sabunta kwantaraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Idan muka duba labarin da ya zo mana na ƙarshe kuwa, Paris Saint-Germain na zawarcin ɗan wasan gaba na Colombia da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta AC Milan mai suna Jhon Duran mai shekara 20. Kamar yadda aka sani, Jhon Duran da yana ci gaba da haskawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wanda hakan ya jawo hankalin ƙungiyoyi da dama da suke ci gaba da zawarcin sa. Wanda yanzu dai PSG ta shigo jerin ƙungiyoyin da ke nuna buƙatar wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, da labarin Jhon Duran ne muka kawo ƙarshen labaran da muka wayi gari da su, wanda kun dai ji burin ƙungiyoyi da dama da ke ci gaba da bayyana ƙungiyoyi 'yan wasan da suke buƙata domin ƙara ƙarfafa ƙungiyar su. Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu je hutar rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ci gaba da sanan muku da sakamakon wasanni da aka buga wato na zakar nahiyar Turai da ma gasar nan ta Europa League. Mu je mu kalli takaitattun highlight a daidai wannan lokaci. Idan muka dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya.
Through to Garnacho, gets it across goal, can't be met at the back post. Ball infield to Kamara. Kamara will go in here, Amad, edge of the penalty area, gets his shot away, gets himself some space. Amad, two fantastic goals from him, full time. Manchester United.
Ce soir à Hoffenheim. Bon, et ils vont ouvrir le score. Et franchement, c'est tout à fait logique parce que depuis.
Barka mu da kofin na zakar nahiyar Turai. A za ku ga yadda za ku ji cewa PSV ta lalasa Girona da ci 4-0, yayin da Slovan Bratislava suka sha kashi a hannun Dynamo Zagreb da ci 4-1. Sai ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Bologna, AS Monaco ta doki ta da ci 1-0. Borussia Dortmund ta doke Sturm Graz da ci 1-0. Celtic kuwa sun lallasa RB Leipzig da ci 3-1, yayin da Lille da Juventus aka tashi 1-1. Sai ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Liverpool ta lallasa Bayer Leverkusen da ci 4-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Real Madrid ta sha kashi da ci 3-1 a wasan da suka buga da AC Milan. Sai kuma wato ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Sporting CP ta lallasa Manchester City da ci 4-1. Wannan wasanni kenan da aka buga a ranar wato Talata da ta gabata, wanda kuma za mu duba wasannin da aka buga musamman a ranar Laraba, wanda ranar 6 ga wannan wata kenan. Club Brugge ta samu nasarar doke Aston Villa da ci 1-0, yayin da Shakhtar Donetsk suka doke Young Boys da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Feyenoord wato ta sha kashi a RB Salzburg da ci 3-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta wato Crvena da suka sha kashi a nan Barcelona da ci 5-2. Sai Inter Milan ta doke Arsenal da ci 1-0. Paris Saint-Germain kuwa ta sha kashi a hannun Atletico Madrid da ci 2-1, yayin da Sparta Prague su kuwa a Brest ta doke su da ci 2-1. Sai Stuttgart su ma sun sha kashi a hannun Atalanta da ci 2-0. Benfica kuwa wato Bayern Munich ta samu nasarar doke su da ci 1-0. Wayannan wasanni kenan da aka buga a ranar Alhamis. Sai kuma wasan da aka buga a Europa League a ranar wato Laraba, Besiktas sun doke a ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Malmo FF da ci 2-1. Idan muka duba ranar Alhamis jiya kenan, a wasannin da aka buga a wato Europa League, Bodo Glimt ta sha kashi hannun Karabakh da ci 2-1, yayin da Eintracht Frankfurt suka doke Slavia Praha da ci 1-0. Sai ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Xbox sun tashi 1-1 da Braga. Sai kuma FCSB wato sun doke FC Midtjylland da ci 2-0. A Galatasaray kuwa sun doke Tottenham da ci 3-2 a wasan da ya wato Victor Osimhen ya zira kwallaye guda biyu. A Ludogorets kuwa sun sha kashi a Athletic Club da ci 2-1, yayin da Nice ka tashi 2-2 da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta FC 20. A wannan Olympiacos kuwa sun tashi 1-1 da Rangers. Sai Union St. Gilloise sun tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta AS Roma. Ajax kuwa sun doke Maccabi Tel Aviv da ci 5-0, yayin da AZ Alkmaar suka doke Fenerbahce da ci 3-1. Ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Dynamo Kiev wato a Ferencvaros ta doke ta da wato ci 4-0. Sai kuma Hoffenheim sun tashi 2-2 da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Olympique Lyon. Lazio sun doke Porto da ci 2-1, yayin da Manchester United suka doke PAOK FC da ci 2-0. Sai RFS wato sun tashi 2-1 da Anderlecht, yayin da Viktoria Plzeň suka doke Real Sociedad da ci 1-0. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuwa, wasan da ta buga da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta No wato Chelsea ta lallasa ta da ci 8-0. Wasannin da aka buga a jiya kenan, wanda idan muka duba yau ma da take ranar Juma'a, akwai wasa tsakanin Real Vallecano da Las Palmas a La Liga. A Serie A, Bundesliga akwai Union Berlin da Freiburg. Idan muka duba Serie A akwai Linz da Empoli. A Ligue 1 akwai wasa tsakanin Olympique Marseille da Auxerre. Wayannan wasanni kenan da za a buga a yau. A Championship kuma a yau akwai wasa tsakanin Watford da Oxford United. Idan muka duba gobe da take ranar Asabar, wato a ci gaba da wasannin da za a buga ranar Asabar, akwai wasa tsakanin Bendel Insurance da Kano Pillars a gasar mutanen gida Najeriya, yayin da Lobi Stars za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Abia Warriors. A gasar Premier League kuwa, Brentford za ta kara da Bournemouth, yayin da Crystal Palace za su kara da Fulham. Sai ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta West Ham United za su kara da Everton. Wolverhampton za su kara da Southampton, yayin da Brighton za su kara da Manchester City. Sai ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Aston Villa za su je gidan ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Liverpool. Idan muka duba La Liga kuwa, Real Madrid za su kara da Osasuna, yayin da Villarreal za su kara da Deportivo Alaves. Sai Leganes za su kara da Sevilla a La Liga. Idan muka duba Bundesliga kuwa, akwai wasa tsakanin Mainz da Borussia Dortmund. St. Pauli za su kara da Bayern Munich. A Bochum da Bayer Leverkusen, Werder Bremen da Holstein Kiel, yayin da RB Leipzig za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Borussia Mönchengladbach.
Idan muka duba Serie A, akwai wasa tsakanin Venezia da Parma, Cagliari da AC Milan, Juventus za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Torino. Wayannan wasanni kenan na Serie A. Idan muka duba wato La Ligue 1, akwai Strasbourg da AS Monaco, Lens da Nantes, yayin da an za su kara da Paris Saint-Germain. Wasanni kenan na ranar wato Asabar. Idan muka duba ranar Lahadi, rana ce da akwai wasanni musamman da za a buga tsakanin Enyimba da Remo Stars a NPFL, gasar mutanen gida Najeriya, Heartland of Owerri da Sunshine Stars, Katsina United da Ikorodu City, Nasarawa United da Kwara United, yayin da Niger Tornadoes za su kara da Akwa United, Plateau United da Enugu Rangers, sai Rivers United za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Bayelsa United, yayin da Shooting Stars za su kara da El Kanemi Warriors. Idan muka duba gasar Premier ko akwai Manchester United da Leicester City, Nottingham Forest da Newcastle United, Tottenham Hotspur da Ipswich. Sai kuma wasan da za a rufe taro da shi a ranar wato Asabar a gasar Premier, wasa ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Chelsea da Arsenal. Wannan wasa ne mai matuƙar zafi, wasa ne da kowa zai so ya ga yadda za ta kasance, kasantuwar cewa Arsenal sun barar da wasa a Premier League da suka buga last, a wasan da suka buga da Newcastle, kuma sun barar da wasan da suka kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan a Champions League. Gashi kuma za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Shin Arsenal za ta yi losing na uku ne ko kuma za ta yi nasara? Yayin da muka ga Chelsea ta fara cin ƙwallo ɗaya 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 takwas, wanda haka na cewa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Chelsea ta farfado. Idan muka duba La Liga kuwa, akwai wasa tsakanin Real Betis da Celta Vigo, a Mallorca da Atletico Madrid, Getafe da Girona, Real Valladolid da Athletic Club, yayin da Real Sociedad za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A Bundesliga kuwa akwai wasa tsakanin Wolfsburg da Hoffenheim, Stuttgart za su kara da Eintracht Frankfurt, FC Hoffenheim za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Wolfsburg. A Serie A akwai wasa tsakanin Atalanta da Udinese, Fiorentina da Hellas Verona, Roma za su kara da Bologna, Monza za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Lazio, sai Inter Milan za su kara da Napoli. Idan muka duba gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa kuwa, akwai wasa tsakanin Nice da Lille, Le Havre da Reims, a Montpellier za su kara da Brest, yayin da Rennes za su kara da Toulouse, sai Lyon za su kara da Saint Etienne. A wasanni kenan da za a buga musamman a tun daga yau zuwa ranar Lahadi, wanda wasanni ne masu matuƙar zafi, wasanni ne kuma da ake gancewa, musamman wasan da Arsenal za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wasa ne da zai yi matuƙar zafi sosai, wasa ne da kowa zai so ya ga yadda za ta kasance tsakanin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu.
To an gaishe da Abdulbasit Haruna da labarun wasanni. Duka-duka kuma a haka ne maka zo ƙarshen labarun, sai dai kafin in yi sallama da ku ga maimaicin muhimman kanunsu. Hasashe ya nuna mutum miliyan 33 ne za su fuskanci annobar yunwa shekara mai zuwa. Gwamnatin Najeriya za ta fara yi wa mata tiyatar haihuwa kyauta. Tashar DW ta yi haɗin gwiwa da tashar Kaftan TV. Ifman ta bayyana dalilin rashin fara sayan man fetur daga matatar Dangote. Matsalar tsaro ta sa sama da yara 50,000 sun daina zuwa makaranta a ƙasar Nijar. Rikici ya ɓarke tsakanin magoya bayan ƙwallon ƙafar Isra'ila da na Falastinu. To a madadin editocin da suka tace labarun, ni Aliyu Muhammad nake cewa mu kwana lafiya.